Kamar yadda muke samun sanarwar cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci a ɗauki wani ɓangare na wannan makaranta da ke Wudil, makarantar horaswa na 'yan sanda, a mai da ita kudancin Najeriya. Idan ba mu manta ba, a watannin baya akwai ɓangare mafi tsoka da aka ɗauka daga NNPC aka mai da shi Lagos. Haka an ɗauki wani ɓangare mai tsoka daga Central Bank of Nigeria, ma'ana CBN, an mai da shi Lagos. Banda wasu abubuwa da ake yi wanda wani lokaci zargin mu na tafiya kai tsaye ne na cewa ana da burin a raba Najeriya, tunda an ciran biliyoyin kuɗaɗe an gyara gidan shugaban ƙasa da ke Lagos. Idan shugaban ƙasar Najeriya bai da burin komawa Lagos ya zauna, me yasa ake cire kuɗi daga lalitan a talakawa ana zuwa ana wasu gyare-gyare wanda yake nuna wasu alama? Amma ban ce shugaban ƙasa na shirin komawa Lagos ba. Kar wani ɗan tsinanne ya zo ya kama ni ya ce wai in bada ba a sai a ina naji. Ni ma zargi nake, bata tabbata ba. Sannan bari ga muku wani abu. Idan adalci ake so a mana, mun yadda mu ba ma buƙatar kuɗi, shi yasa ku ɗauke CBN ɗin daga arewa gaba ɗaya ma ku mayar yankin ku. Mun yadda mu ba ma buƙatar kuɗi, ku ɗauke headquarter na NPC gaba ɗaya, dama man a Lagos yake, a yankin ku yake ba a yankin mu yake ba. Mun yadda duk wani abin da kuke ganin za ku ɗauke a arewacin Najeriya mai tsoka wanda za a samu kuɗi, ku maida shi kudu, saboda mu yanzu ba kuɗi muke buƙata ba. Abin da muke buƙata, a daina kashe mana yan uwanmu, a ban mu mu rayu da noman ma kaɗai da muke yi. Ba ma buƙatar titi, dan arewa bai buƙatar ruwan sha, dan arewa ya daina buƙatar makaranta, dan arewa ya daina buƙatar wutar lantarki. Babu tsinannen da zai zo ya ƙara mana kamfen da irin wannan abubuwan. A yanzu idan mu ya buɗe, ba mu buƙata. Abin da muke buƙata, a daina kashe mana al'umma, a bar yan uwanmu na Zamfara, na Katsina, na Sokoto, na Birnin Kebbi, na jihar Plateau, yan uwanmu na Maiduguri, na Damaturu, na Adamawa, a bar su yan Taraba su zauna lafiya, a daina kashe mana yan uwa. Idan da adalci za a yi yanzu, tunda su sun ɗauki abubuwan da suke so suna mayarwa yankin su, ya kamata a samu force headquarter take nan Abuja, a raba ta akalla kashi 10, akai wani kashi ɗayan Zamfara, akwai Katsina, akai Sokoto. Sannan a zo headquarter na sojojin Najeriya gaba ɗaya, ita ma a daddatsa ta, a ɗau wani ɓangare a mayar Maiduguri, a ɗau wani ɓangare a mayar Yobe, a ɗau wani ɓangare a kai Taraba, a ɗau wani ɓangare a kawo jihar Plateau, a ɗau wani ɓangare a kai jihar Kebbi. Mu zaman lafiya muke buƙata, a daina kashe mana yan uwa. Mun yadda kuna ta kwashe wannan, eh, mun yadda ku je ku kwashe, amma ku sani mu ma manyan mu na arewa, musamman wanda suke da hannu a fannin tsaro, ya kamata ku ma ku ɗauke wa'annan headquarter na sojoji da 'yan sanda da immigration da DSS da waye, kuma ku mai da shi yankin ku. Allah wadai na kai lalace. Wala ina mamakin yadda za ka iya fitowa yanzu ka tallata wannan gwamnatin. Wani baki muke da shi, ko kuma wata ƙarfin rashin kunya kake da shi da zaka fito kana ɗan arewa ka dinga cewa wai a zaɓi wannan gwamnatin? Wallahi abin na bani mamaki. Mu cire son zuciya a irin wannan cin kashi da wulakanci da ake mana da nuna mana mu ba ma 'yan ƙasa bane, an ɗauke mu 'yan iska. Wallahi ina mamakin ta irin ƙarfin rashin kunyan da zan fito in fara tallata gwamnatin nan in ce ta yi abin da ya kamata. Wallahi Allah ya sa mu dace. An ware naira biliyan 15 bayan da aka raba jami'an da ke Wudil na 'yan sanda. Biliyan 15 ɗin da aka ware, za a je kudancin Najeriya ne a sake gina makarantar, saboda an rage wa na jihar Kano ƙarfi. Idan adalci ne da gaskiya, me yasa wannan biliyan 15 ɗin ba za a bayar a gyaran jihar Kano, idan ma gyare-gyare ne ko kuma so ake a faɗaɗa ta ko a bunƙasa ta ba? Maganar gaskiya. Amma an zo an raba makarantar gida biyu, an ɗauki wani ɓangare mafi tsoka an mai da shi kudancin Najeriya. Duk wani abu arewa, duk wani abu mai kyau ana ɗauke shi a arewa. Manyan da muke da su a arewa, mu ajiye maganar siyasa. Wai lokacin da Buhari ya mulki, wai iya 'yan arewa ba wa dama? Buhari ya ba wa 'yan kudu. Me yasa ba ma ganin 'yan kudu ana kamo su ana kawo su kotu da cewa sun saci kuɗi, sai dai iya 'yan arewa? 'Yan arewa ne kawai barayi? Lokacin da Buhari ya mulki, iya 'yan arewa ba wa dama? Kuna nufin su 'yan kuɗin da suka yi mulki da Buhari babu uban da ya sata ne a cikin su da ba za a iya zuwa su mu ga ana kai su kara kotu ba? Yau irin su Malami, ba ina wa wani jam'iyya ko ADC ko wani jam'iyya kamfen bane, magana ce ta tsantsan gaskiya, kuma ka yi magana akan yankinka na arewa. Yau irin su Malami gaba ɗaya an kama su, irin su El Rufa'in, irin su Yahaya Bellon, duk wani mutum da kasan dan arewa ne. Ban face muku ba barayi bane, amma ku sani ba iyakacin su bane barayin, ba su kaɗai suke satan ba. Amma me yasa su yan kudu wanda suka yi mulki lokacin Buhari kuma tare aka yi almundahanan satan nan da su, su ba a kamo su a gurfanar su a gaban kotu? Saboda su shafaffu ne da mai. Duk wata masifa arewa, kidnapper arewa, bandit arewa, Boko Haram arewa, ISWAP ɗin nan arewa, a Lakurawa arewa, a duk wani abin da muke da shi na arewacin Najeriya mai tsoka a ɗauki a mayar kudu. Duk wata masifa mu an ban mu da munafurci wa juna, an ban mu da hasada wa juna, an ban mu da kyashi wa juna, an ban mu da faɗan addini tsakanin Kirista da Musulmi, an ban mu da an ban mu da an ban mu da duk wata bala'i ta ƙare akan mu. La ilaha illallah. Idan idan mu zai buɗe, idan mu ya buɗe fa. Idan fa za mu waye, mu waye. An ban mu da faɗan Izala da ɗarika da Shi'a, an ban mu da faɗan kaza da kaza.
An ban mu da kabilancin kaza da kaza. A kudu ba abin da ake, sai dai a ɗauki abin da ya musu daga arewa a mayar kudu. Ana can ana ta hada-hada, ana musu titi, ana ja musu ruwa, ana hada-hada. Duk wata bala'i an bar ma arewa. Wallahi jama'a, wannan gwamnatin, in za mu cire son zuciya mu cire, wallahi wallahi wannan gwamnatin da Bola Ahmad Tinubu, wallahi akwai kuskure, akwai gyare-gyare, akwai kuskure, akwai gyare-gyare, saboda ana nuna wa arewacin Najeriya wariya, wariyan ma ƙararra na rainin wayo.